Wallahi in naga 'yan matan nan malam, har ga Allah bakin ciki nake ji. Yara suka rasa tsala tsala ɗan jakar ba kamar su suka yi kansu. In kare musu kallo. In ci wannan ya za kula da rayuwarku a banza a waje ta tafi iska.
Lalata rayuwa kuma.
To kina ji To a 'yan mata ba?
Shigowa fim lalata rayuwa ce? Aha ba.
Allah ya kamata su tafi su yi aure.
To don ke baki shigo kina ƴan matan ba sai kike tunanin su ma kada su shigo.
A'a, ni ina gwagwata na shigo.
To wata sai ta ce to ina tunanin kyautar dillaliya bakin ciki take min, na shigo da suna na zan samu kuɗi, ko ki zo kina ce min kuma kaza.
Ni ko yanzu ban aure ba ai. Yo sun daɗe wasu faɗa ba inda ya ce.
To To ke a tunanin ki kina da alaka da su ne ke su ƴan matan kamar da shi Sharfa yake magana?
Da jin haushi. Ni ka gani nan ranka ta kaf industry, ni wallahi ban da wata wacce zan ce maka muna da alaka all ɗin su ma babu.
Ba ki mu'amala da su?
A'a, ba a mu'amala ba, kai za su gayyace ni biki in je suna haka shikenan fa. Wai amma a ce ga wata mun tamu ta zo ɗaya, wallahi tallahi babu.
Yanzu misali ke wata shawara zaki ba 'yan matan mu na Kano?
Ni dai shawar da zan ba ku, dan Allah ku taimaka ku tafi. Je ku yi aure.
To ai wasu sun yi auren suka fito ne.
To su ƙara koma gidajensu, saboda in kun fito fim ɗin nan ana ta ce mana mu 'yan iska ne, ba wanda zai aure ki. Ana ce mana 'yan iska, sai dai manya-manyan mata sun yi kuɗi sai a kwashe su saboda kuɗin su. Amma 'yan yara yaran nan su kuma ba sa son ma auren fa, wallahi Allah ba su sun saba yawon yawon dan ma Allah kama wannan Daurawa ana ɗan rarrage su.
Ok, kina yaba masa kenan?
Ai na zazzage mutane zagin da suka yi mai. Ha, za a ma zagi Daurawa zauna lafiya banda tsabar wulakanci.
Yanzu Kafin mu koma.